Har abada ba za mu musanya ba.
Mun bi ka daɗa har abada ba za mu musanya ba.
Allah samadu, kai ɗaya ne mafaka ga dukan bayi.
Mun bi ka daɗa har abada ba za mu musanya ba.
Allah samadu, kai ɗaya ne mafaka ga dukan bayi.
Mun bi ka daɗa har abada ba za mu musanya ba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ‘Yan uwana masu kallo na da saurare na, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To alhamdulillah, kamar yadda wannan shirin ya saba zuwa muku a duk ranar Lahadi, wato shirin Aure Bautar Allah. Yau ma cikin ikon Allah da buwayarsa da amincinsa ya kaddara mun samu bakuncin, idan na ce ‘yata ko ƙanwata ko abokiyar aikina, wato Malama Asma Abdullahi Abubakar, wadda za ta yi mana fashin baki akan abin da muke cewa wai dabarbarin zama da miji. Kowa ya sani cewa wannan maudu'i mai alaka da aure, kullum muna zaƙulo abin da za mu zartar da shi a gidan mazajenmu ne, yadda auren zai ƙara aminci, ya ƙara danƙo, ya ƙara arashi da jin daɗi. Saboda haka a yau ma muka yi ninkaya muka zaɓo wannan shiri mai matuƙar muhimmanci, wato shine dabarun ko dabarbarin zama da miji. Idan muka ce miji, ba sai mun tsaya mun ƙara arrafa shi ba, kowa ya san waye miji. Wato wanda idan muka ce miji, kusan shine heartbeat wato na family, ko in ce shine gaba ɗaya kan gida. Da yawa zaka ji Hausa suna cewa idan miji ne ya rasu ko idan mai gida ya rasu, akan ce katanga ta faɗi. Ba don komai ba, saboda miji kowa ya sani shine katanga, shine badala, kuma shine garkuwa, musamman a tsanin rayuwar aure. To don haka muka ce ba wai da dabara ɗaya ba, a'a, da barbaru. Idan muka ce da barbaru, abin da ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda kowa san yadda aure yake. Dole ne sai ana canza formulas. Yau idan aka yi wannan, gobe a yi wannan, a samu dai a ƙare lafiya. To na san dai malama idan muka ba ta fage za ta mana tsokaci, don duk in aka ce meye zai ƙara riƙe miji, a ƙara zama da shi lafiya, labudda watakila lamba ta ɗaya na sani, duk da ba ni zan yi fashin baƙin ba, watakila malama za ta yi tsokaci sosai akan haƙuri, domin kowa ya san haƙuri yana ɗaya daga cikin dabara na iya zama da miji. Idan muka ce haƙuri, ta yi mana magana a kan shi, hala ta haɗa mana da godiya, hala ta haɗa mana da girmama juna, hala ta haɗa mana da tsafta, kwalliya da ainihin hidimta mai gida. Kullum za ku ji muna yawan magana akan hidimta mai gida. Da yawa wasu mata su sun ɗauka idan aka ce aure ko a je a zauna ne. Wai magana a ce ke da kanki ke tashi ke hidimta mai gida, a'a, wannan kuma ba naki ba ne. Musamman wai idan muka fara haihuwa, sai ka ga miji ya ce miƙo min kofi ko ɗauko min kaza, sai dai ka tashi ka aiki yaron. Bacin da yawa mata ta iya san wannan sirri ba. Wallahi ki tashi kina kai kawo na wurin hidimta mai gida, shi kanshi sirri ne, ko in ce dabara ce ta iya zama da miji da kuma ƙara riƙe miji. Allah sarki, a kullum maganganun mu in nan za mu sai mun ɗauki kayan mu kacokan mun koma gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam da ainihin ahalinsa da duk dai wani wanda ya shafe shi. Wanda idan muka yi tsalle muka shiga gidan Nana Fadima, kowa ya san Nana Fadima. Ruwaya ta zo ba ɗaya ba, ba biyu ba, mace wacce take hidimta mijinta. Ruwaya ta zo cewa Nana Fadima takan yi niƙa a kan dutse, ta niƙa kayan miya, ta ɗauke shi ta je ta hidimta mijinta, ta mai abinci.
A wannan niƙa har a samu hannunta ya kanta. Yar uwa, idan aka ce yau na Fadima da girma irin nata ta tashi tana hidimta a mijinta, to kuma wa ya rage? Wanda kullum idan muka ce na Fadima, ita ake malakabi, ake matake da sarewa da cewa hiya bintu man, hiya zauji man, hiya ummu man, wanda gabaki ɗaya duk in aka ce za a faɗo tarihin su, wallahi ya ishe ta abin alfahari. Amma da kanta, wanda ita ce da lamba ta ɗaya a duk duniya, babanta manzon Allah, amma da kanta an samu tana hidimta wa mijinta har sai hannunta ya kanta. To ina ga ke, ina ga ni, ko in ce ina ga ke yar gidan Mr. Nobody from nowhere. Saboda haka a nan ba zan cika ku da magana ba, zan ba Malama Asma'u bututun magana ta ci gaba da labarto mana irin abubuwan da za mu rinka aiwatar da shi har mu samu mu zauna lafiya tare da mazajenmu. Da fatan malama muna miki addu'a, Ubangiji Allah ya baki sabati, ki ga daidai kuma ki faɗi daidai. Sai mu ce malama, gare ki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama, maudu'in da kika ba mu maudu'i ne mai kyau sosai sosai wanda ya kamata mu duba a kan shi. Musamman in muka duba ga ku iyayenmu, kusan abin da kuka bi kenan kuka samu zaman lafiya a naku gidajen. Wanda mu yanzu muka kasa yi. Sai dai tunaninmu cewa ai sanki yake, kuna soyayya, shine zai zaunar da ki. Da an yi magana ya ce ai da ba haka yake mun ba. Wanda duka kacokan na aure idan aka yi duba da shi malama, abin da ke waje daban, abin da ke cikin gida daban.
Sosai.
Ba zai yi kice dan mutum ya aure ki kuna soyayya ya kira ki so 20, so 10 a rana, kuma in kika zo gidan shi haka kike tunani. Ba an ce babu soyayyan ba ne. Gidan aure gida ne na soyayya, na farin ciki, na jin daɗi. Wasu sun ce wai ba gidan jin daɗi ba ne. Mu dai gare mu gidan aure malama gida ne na jin daɗi, Na more ma rayuwa.
Na morewa.
Ba inda ya kai shi farin ciki da jin daɗi ma a rayuwar mace. To sai dai sai kin biyo hanyoyi waɗanda za su kai ka ga samun wannan jin daɗin. Kuma ba abu ba ne kankani da zaki yi yau ki ce gobe kin samu natijan abin, sakamako kenan na abin, ba zai yiwu ba.
Wato gida ki dai kawai ki ta yi.
Yawwa, sai ka yi da gaske. Kamar yadda muke kawowa ne, akwai wani kisa na Umama da mahaifiyanta take mata wasiya.
Umama binta Harisa.
Na'am, sai da ta ce mata kuni lahu amatun ya kullaki abdan washiqan.
Insha Allah.
Ba wai shine zai fara zama bawon ba, ke ce za ki zame mai baiwa.
Ke.
Kafin wataran shi ba zai ma san cewa ya dawo bawanki ba. Ba tare da ya sani ba zai zama bawan naka. To amma matan yanzu sun ɗauka cewa kawai irin ɗan abubuwan da suke iya siya na wani irin abubuwa za a baki a ce wai kin mallake shi, raƙumi da akala ko mallaka nan kusa, ko gida ko mota malama, kuma sai ta ci dukan tsiya.
Tatsuniya. Ko ɗan karan duka. Sai ya ce ko ɗan karan duka.
Yawwa! To kin ga ba a samu gidan ba, ba a samu motan ba, wanda ga abin da za ta yi ba ko sisinta. Ɗan dabaru ne masu sauƙi da za ta biyo ta iya riƙe mijin nata sanda zai zamo ma a ƙasan nata wallahi bai sani ba malama.
Sosai.
Na farko kamar yadda kika yi magana shine haƙuri. Duk abin da za a ce za a zauna sama da mutum ɗaya sai an yi haƙuri malama.
Kuma zama ba yau ba gobe ba.
Ba fa yau fa ba gobe ba malama.
Ilal abad.
Sai sanda Allah ya burin mu dai dama ko ta kai shi ko ya kai ta.
Ko ya kai.
To zaman nan yau insha Allah to ya wuce yau ya wuce gobe, ko a gidanku kike wataran kina ba mamanku haushi.
Takalmin kaza ya mutu kararrawa. Ko tsakanin haƙori da harshe.
Shi ne yasa tun muna yara wataran su mamanmu suke dukan mu, ba laifi muka musu ba, ai sun ji haushin mu. Mu ma in mun girma wataran za mu ga cewa an mana wani abu ba daidai ba.
Sosai wallahi.
Bare mijin da ya tsince ki da girman ki kika tsinto shi da girman shi malama.
Wato da haƙoran ki 32.
30 shi ma da nashi. Ki kuma zo ki tunanin kawai kina so ki juya shi. Dalilin me? Ke ce za ki mai biyayya sai ku zauna lafiya.
Sosai. Sosai.
To abu na farko jigon zaman in aka yi aure shine haƙurin. In aka ce haƙuri to a yi haƙurin nan. In aka ce haƙuri shine mace ta ƙi ji ta ƙi gani, ko malama in ta ji ta ƙi ji, in ta gani ta ƙi gani, ta koyi kawaici, yawwa, da kau da kai.
Wato ba komai. Wato ba komai ake gani a farzar ba.
A yi magana ba, kuma ba koyaushe ma aka miki laifin kike cewa an yi ba. At least ma kina ɗan tarawa. Ƙila an ɗauki watanni ya ɓata miki rai, ya ɓata miki rai, kika yi ta kaudawa. Wani ma abin kina gani kin san an yi da gangan ne don ki jawo shi kaman baki gani ɗin ba.
Ki yi biris.
To baki gani ba, me zai sa a kawo faɗa?
Sosai.
To kin ga sai kin yi haƙuri kenan. Cikin haƙurin nan shine ta haɗa da haƙuri da shi kanshi mijin, da samun mijin, da zama da mijin, da duk abin da mijin zai zo miki da shi. Wani kin ga haƙurin ma kashi kashi ne da ke. Na farko ba yi da ko sisi.
Sosai.
Kuma shi kanshi takaicin bai da shi ɗin zai sa ya ta masifa a gida.
Wato ga babu ga musulmi.
Yawwa, kin san ko aka yi menene turawa sukan ce ma hungry man is an angry man.
Ƙwarai.
Shi yana jin yunwa bai da shi.
Ya rasa wanda zai samu ya kawo miki, ke kuma kina jin haushin shi. To ba dole a yi ta faɗa a gidan ba?
Sosai.
To sai kin koyi haƙuri, la'alla ma ƙila ya yi zaman wadata. Sai yanzu Allah ya jarabce shi da rashi. To kin ga dole mace ta yi haƙuri da irin waɗannan abubuwan. To wasu da yawa ta rashin haƙurinsu auren su ke mutuwa.
Sosai.
Abin bai kai ya kawo ba malama. Wata sai ki mamaki akan man gyaɗa an kashe aurenta. Wata ki mamaki gawayi kuwa.
Gawayi. Akan gawayi malama wallahi.
Wallahi malama sai auren ya mutu.
Sosai.
To kin ga rashin haƙurinta ne. Wata magana ce ta faɗi dama akan gaba ke mijin ran shi a ɓace ke. Nan da ne dan mata dan wani abu kawai sai ta faɗi wani harshe ce ki gida na sake ki. To dama ya gaji da ke, kin gaji da shi. Haƙurin yake ta yi, kin kuma gaza kai naki haƙurin.
Sosai. Sosai.
To dole mace a gidan aurenta ta ɗauki wannan shine ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani, ta kuma yi haƙuri da duk abin da zai zo.
Ƙwarai. Wannan haka yake. Sosai.
In yau kika ga an miki mai daɗi, ku yi dariyan tare. In kika ga yana ta ɓacin rai, sai ki ɗan ja mutuncin ki, ki tambaye shi ya aka yi, ya aka yi haƙuri. Ne wani ma in kika tambaye shi sai ya daka tsawa.
Shi ma ba ma a lokacin ba fa.
Baya da buƙatan tambayan a lokacin.
Wani sai ya huce tukunna.
To ya kamata mace ma a farko ta san lokuta da za ta dinga magana da mijinta.
Mm. Yeah. Sosai.
Duk daga cikin bayan haƙuri da za ta yi da shi, ta san lokuta da kuma me ya dace ta faɗa mai.
Sosai.
Malama, ka kawo abinci, ka tafi kasuwa, ka wuni a kasuwa, ka dawo. Kina zama matan nan abincin fa ta aje maka tun bata ka gama ce ta fara ai kuɗin nan da ka ba da bai isa ba aka sai man gyaɗa.
Mm. Mm. Ai magin nan ma bashi ne.
Babu bashi aka siyo.
Mm.
Kaga an bi ka da kaza da kaza na kuɗin abincin da aka dafa.
Kuma ta yi wataƙila ma bai ciniki a kasuwa ba.
Malama, ga takaicin baka ci kuma baka ma ci abincin ba, ba a bari ka ci da natsuwa ba.
Sosai, sosai, sosai.
To yaushe zaka samu natsuwa?
Babu natsuwa wallahi.
To daga nan sai ki ji miji ya ɓata ran shi. Daga nan mace yake ta ce wa mijinta bai fira da ita. To malama, me zai ce mata? At least ma an yi mai bashin, kya haƙura ai har ya samu natsuwa ya ci abincin ya shige cikin shi, daga baya kya zo ce mai ai baban wane da kai kaza da kai kaza ɗin nan kuɗin nan ba su kai ba fa, amma dai an yi kaza an yi, me amfanin ma ki dinga nema.
Sosai.
To kin ga ta san lokacin da za ta gaya mai.
Sosai.
Lokacin da miji na cin abinci ba lokaci ba ne na gaya mai matsalolin gida.
Sosai wallahi.
Lokaci ne da za a dinga tautasa, kana ci ana ce maka sannu baban wane, wallahi ka gaji, garin nan an yi rana, ai ina nan gida na ga ana ta rana na ita cewa yanzu kana can kana sai ta jin daɗi na cin abinci da tsuwa.
Ƙwarai. Sosai. Mm. Ai ina ta tunanin ka. Mm. Mm.
Iyalin shi ashe suna duba wahalar da yake sha idan ya fita, sun damu da shi, sun san cewa yana wahala.
Suna damuwa. Ƙwarai. Sosai.
Amma ya zauna kin kama ƙorafi ba lallashi, ka dawo lafiya, ka yi kaza ba haka. An tare ka, yara sun tare ka da cewa baba an koro mu kuɗin makaranta, kin ga shi ma duk wannan tsarin uwa ne.
Sosai wallahi.
An ce ba mu biya kuɗin kaza ba.
Duka.
Duk da su gaya mata ta ce musu kar ku gaya mahaifinku in ya dawo, ku bari idan ya zauna ya huta zan sanar da shi.
Sosai.
To sun tare ka da wannan, kai ma ka zauna ta ce magi bai kai ba.
Sosai.
Malama, dan me ba zai yi Allah Allah ma abincin ba ma daɗi zai ci shi.
Wani ma zai ba maka abincin ne.
Zai ban miki ne in ya niyyar cin duka yanzu, to abincin kin sa mai ɗacin da ba zai iya cin shi ba.
Mm. Na ce miki wani ma ba zai ma ci ba.
Sai ya bar shi.
Mm.
Kin ga daga nan daga cikin irin abubuwan da suke hana mataye samun zaman lafiya da mijinsu, rashin iya magana.
Sosai.
Malama, matanmu na yanzu kuma abin da zai baki mamaki har da manya, ba wai yaran kaɗai ba.
Sosai.
Ashe da wasu bayan sun daɗe suna yi mazan, kin san mazan da ba irin na yanzu ba ne.
Mm. Na da suna da haƙuri.
Yanzu su sha yanzu ne magani yanzu.
Magani yanzu. Ƙwarai.
To na da su haƙuri suka yi.
Ƙwarai.
Sai ki mamakin abin da mata take iya gaya ma mijinta. Kuma a gaban 'ya'yanta, duk mutuncin shi duk kiman shi yau ba za ta gani ba.
Wallahi. Wallahi.
Za ta gaya mai ba ta iya magana ba, ba ta iya komai ba, kuma ba ta iya haƙuri da shi.
Sosai.
Ita jin daɗi kawai ta sani. Kin san matan yanzu mu abin da muka mora kenan.
Mm.
Kawai mu ji daɗi.
Ƙwarai.
Jin daɗi kawai ita macen yanzu ta sani, ba ta san wahala ba.
Ƙwarai.
In wahalar ta zo kai kaɗai ta kama.
Sosai.
Ƙorafinta in ana cikin jin daɗi shine kaɗai za ka ga walwalarta, in kuma aka zo cikin wahala za ka ga kullum wanda a lokacin ya kamata ta zo ta taya shi ya san tana tare da shi. Idan kina neman kuɗi yau kin san miji da yana miki kaza yana miki kaza, yau Allah bai bashi iko ba.
Sai
Yanzu malama da bai yanzu ne yake gane ma menene shi ke a gurin shi ko ke ya kike a gun shi ko shi ya yake a gun ki da shi, kuma za ki iya taimaka mai da naki ko ke ba za ki iya ba.
ko za ki iya haƙuri ko ba za ki iya ba. Ƙwarai.
Wata za ki mamaki kuɗi ita za a mawa maganin ko rashin lafiya take yi, idan mijin bai cika ba wallahi malama za ta kwanta a gida.
Da gudu.
Sai ta zo ta mutu, sai ta mutu a ɗauko kuma a bashi gado.
A ɗauko lalitarta.
A ga kuɗaɗe wanda
To malama, ai da kika faɗi haka malama. Wannan labari ba wai ƙirƙirar labari ba ne. A'a, labari ne wanda yake waƙiya. Mace ce aka yi ta asibiti. In ban manta ma aka ce nan asibitin Dutse. Haka aka kai matan nan asibiti. Ana cewa a kawo kuɗin magani. Baiwa Allah nan ba ta ce ba kuɗi. Mijin ashe bai da. Ya san kuma tana sana'a, ya ce ta ranta mai. Ita fa za a yi wa maganin.
ta ƙi.
Amma ta ce ba kuɗi. Mutumin nan aka ce maya uku. Ya je ya dawo babu, ya je ya dawo babu. Kafin ya dawo na uku aka iske matan nan ta rasu.
Tana rasuwa ana bincike lalita ta sai ga kuɗi tsoka. To malama, yanzu wannan waye cuci wani? Ita cuci kanta.
Kanta ma ta cuta.
Kanta ta cuta.
Kuma sannan in duniya ta ji labarin, gashi ma yanzu har mun ji mu ma ba za ta taɓa manta da ke ba. Mugunta har
Wani malami yake ba mu wani labarin. Wani malami
To wannan muguntar ta wuce ta miji ma, ta kai kanta. Duk da kin san abin ya zo ne da zamani yanzu, amma kuma akan lafiya ta malama, ko baka bani ba zan je in neme ta. Sai mu zo mu karkare me za mu karkare daga baya in na warke. Bare kina gadon asibiti.
An ce ki bada rance ma.
Kuma la'alla ta san ma yana yi din.
Ko ma shi cewa ma rance za ta
Ko da ba zai biya ki ba dai ba kin samu lafiya ba malama.
Kuma dai lafiya ta ce.
To amma Ita din dai.
Amma zai wa gari waya. Kin ga ita dai shi dai gashi
Wannan zokar ɗin kuɗaɗen kuma a ba shi gado.
Dole.
Dolan dole kuwa.
Wallahi dole.
Kin ga ta mutu bata ci ba.
Dan Allah ne ya raba ya bashi.
kuma raba mishi. In Allah ya ma sai karo aure da kuɗin.
Shi Allah ne ya raba ya bashi.
Ehe, to rabon ma ashe za ta tafi ne ta bar mai kuɗin da yawa, da ta bari an ma mata maganin dama za ta mutu.
Wallahi.
To kin ga sai ta bar kaɗan.
Sosai.
Yanzu kin ga ta bar mai kuɗi masu yawa wanda za su isa ƙila ya aure.
Sosai.
Kin ga Allah ne ya rufa mai asiri ya bar ta daman yin haka. To irin wa'innan abubuwan da dama malama su suka kashe gidajenmu yanzu, su suka hana mu zaman lafiya. Sai abu na biyu idan aka wuce haƙuri shine godiya da kika yi magana malama. Matan yanzu kin ga godiya ita ce abin da ta fi ba mu wahala, wacce kuma ita ce ta hana maza da yawa wadata matayensu, ba su gane ba. Domin namiji ya kawo abu malama, kawowa fa yayi kawai, ita tunda an ce haƙƙinta ne dole ya ciyar da ita.
Wato a dole kawai za ta karɓa.
Dole ne kawai, ai wannan haƙƙi ne dole ya sauƙi, ba godiya tsakaninta da shi.
Babu kawai wallahi.
Ba za ta ce mai to in ma Allah ya taimake shi ta karɓa, in Allah bai taimake shi ba nan zai kawo abin shi nan zai ajiye.
Wata ma in ya ce ga sai ta ce ajiye nan.
Eh, ko ta ce to baka san hanyar kicin din ba ne?
Ko kuma wani idan ya riga ya ajan fa, to insha Allah in tumatir ne da rana sai ya fara tsami. In nama ne sai ƙuda duk sun gama daddala a kai.
Ko kuda ba za ta yi bari ta ga mai so tsabar raina abin da ya kawo mata.
Sosai wallahi sosai sosai sosai
Wanda wannan abin shi ke kashe zuciyar mazaje.
sosai
Idan malama yau mijinki ya fita bai da kuɗi, Allah ya wadata shi ka miki rake. Kin ga dai ₦50 ₦100 ake saida ta.
sosai.
Da ya kawo ya ga yana kawo kin ajiye raken nan cikin farin ciki, kin zo kin wanke ta, kin zo kina sha kina ah wallahi baban wani raken nan zaki kuwa, ka ji daɗin raken nan, ni zan ma rage ma kuwa, kina ta murna. Ya san cewa abin da ya kawo ɗan kaɗan ne, ƙila la'alla a zuciyar shi ya cewa ƙila ba farin ciki zaki ba.
Sosai
Sai ya ga kin karɓi abin cikin mutunta da farin ciki. Wallahi malama gobe balangu zai siyo in dai Allah ya hore mai.
sosai. Insha Allah.
In bai samu kuɗin balangu ba, in ya ga mai gyaɗa ko ragowar canjin kinan zai ƙaro a cikin raken nan.
Ko in so miki raken gwangwani in akwai ta.
To kin gani malama?
Kin ga ba ta leda ba.
To amma idan ya kawo bata gode ba sai ta kalla ta ce oh yau rake muka samu, kin san har da a fuskarta ma sai an ga rashin mutuncin abin da aka eh oh rake aka samu kuma, ko kuma a su baban wane yau rake zaka sha kenan, irin ba ma da ita a lissafin shan raken ba, kai ne kai ka iya talauci kai zaka sha abin su baban wane yau rake muka samu.
Wato irin dai ba dai ba girmamawa ba dai ba yabo ba fallasa. Eh, ita ta girmi. Eh, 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 ita ta girmi rake.
To kin ga gobe idan ya tana sai ya tsaya shan raken shi a ƙofar gida.
Sosai.
Sai daga baya ta zo ta ce miji a waje yake cin mai daɗi ya barta da mara daɗi a gida. To idan me zai kawo miki? Abinci wannan kayan abincin miji ya kawo gida yanzu ba a gode mai malama.
Babu godiya. Sosai.
In ma ya ci sa an girka mai. Ba ma batun godiyar ba. To mata ba su gane menene daɗin godiya ba. Me take sa miji ya miki?
Ga kuma aya a Ƙur'ani.
Allah ma ya ce mu gode mai malama. Da idan muka gode mai fa idan ya ba mu ba raguwa zai yi a nashi ba.
Ƙwarai.
In kuma ya hana mu ba ƙarawa zai yi a nashi ba.
Ƙwarai.
Amma ya ce wala in shakartum la azidannakum.
Sosai kuma shi ya ce. Sosai wallahi.
Wala in kafartum, wala in kafartum ɗin nan shine ai ta baka baka godewa.
Aka ce inna azabi la shadid.
To sai Ubangiji ya azabtar da kai, bare miji a duniya ba zai azabtar da ke ba.
Ba dole ba.
Wallahi malama sai ya daina ba da kuɗin cefane.
Sosai.
Akan rake da kika raina da ihsani ce ta sa ya kawo miki ita, yanzu sai ya daina ba da kuɗin cefane.
Kuma malama, amma matsayin ki na mata aure, duk abin da miji ya ɗauko daga waje ya kawo miki yana da kyau ki gode. Saboda malama ba wannan zaki duba ba, kar ki dubi kanki. Aka ce da na gaba ake ganin zurfin kogi.
Zurfin ruwa.
Za ki ga wata gata can wanda ma zai kawo babu.
Wallahi malama.
Wata kuma ma akwai shi a ɗakin amma babu hanya. Malama, wata fa wankau take yi, wata ta yi da kau, wata ta yi kitso, wata sai ta yi lalle, wata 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 gashi nan, amma ke kin samu.
Sannan ta ci. Ke ko Allah ya zaunar da ke ya bashi iko ya kawo miki, amma wai ki gode mai ma Allah bai baki iko ba.
Yawwa.
Wallahi malama haka miki. Wanda bayan godiya ya kamata da murna, mu idan aka kawo mana abinci har da yara muke taro, kin ga dai haƙƙin ne dole a kama.
A haɗu ma a addu'a.
Yaro ko bacci yayi malama in na tashi da safe zan ce mai kai yaro zo ka gani.
Sosai sosai
Zo ka, kuma na san baban yana ji zan ce mai zo ka ga me babanka ya kawo mana, kai mun zama yan gayu, kaga abu kaza da ya kawo mana.
sosai sosai
Baban na ko kawaye ya shigo kina ta murna, a wani ka ga mu ne duk za mu ci wannan, duk namu ne.
sosai.
Allahu akbar, mu dai yan gayu ne, Allah dai ya ƙara buɗa maka. Allah ya biya ma buƙatunka, Ubangiji ya ƙara ma arziki mai yawa mai amfani.
Sosai sosai. Kin ga kin koya musu abubuwa da yawa. Na farko kin nuna musu girman babansu, kin nuna musu godiya ko ba shi ba a nan gaba wani ba za su gode ma.
Yawwa. Ni a gidana an ka abun ma ban gaya ma yaro ba, yana tashi da safe zai ce min, "A mimi na waye kawo wannan?" In na ce Abi ya kawo, ce kuma baki gaya min ba? To Abi Allah ƙara buɗi.
Allahu akbar.
Har ya riga ya saba, ko a hanya ke game da shi ya bashi abu zai ce Allah ƙara buɗi.
Saboda ya saba. Ya to kin gani. Shikenan.
So in baban shi ne ko biskit ya bashi in ya ɗauka zan ce kai Abi ne ya siyo ma wannan, me kace mai?
Mm.
Zai ce au Abi Allah ƙara buɗi.
To ka gani?
Malama kai ta murna kana jin daɗi.
Sosai.
To gobe idan ya samu zai kawo muku fin haka saboda ya san cewa duk abin da ya kawo kuna murna da shi.
Sosai wallahi. Musamman sadaukin namiji. Shi da mu kullum Allah Allah yake ya samu ya kawo ma iyalan shi.
To kin gani? Farin cikin nan na fuskan ku shi ke ƙara mai, yakan sa ya manta da wahalan nema, ya dinga tunanin cewa idan ya kawo za a gode mai.
Sosai wallahi. Sosai. Sosai.
To amma ba a samun wannan yanzu. Addu'a mata ba sa mazajen su yanzu.
Babu wallahi. Sosai.
Ba sa yi malama.
Haƙurin babu, godiyar babu. Yanzu malama da muka wuce haƙuri ɗazu a baya mu ɗan dawo baya. Yanzu sai na ga malama duk dai wani bala'i da zaki fuskanta a doron ƙasar nan, wallahi ba za ki taɓa fuskantar bala'i irin na Fir'auna ba.
Ina fa.
Amma ki kalli yadda Asiya matar Fir'auna ta yi haƙuri da kuma mai aljanna.
Sai haƙuri da shi kuma mai Allah ya saka mata da shi. To kin ga to mu yanzu gurin rashin haƙurin nan kin ga na farko in ma rashi ne yasa take rashin haƙurin, kin ga bata tsira a duniya daga rashin ba, kuma Allah ya daumar da ita ta zauna da shi haka kuma ta mutu a kai ta wuta.
Saboda ni da ke duk fanga-fanga da muke ai aljanna ce. Sosai. Sosai. Sosai wallahi.
Ta zagi miji saboda bai da shi, ta gaya mai magana saboda bayi da shi, ta ƙi haƙuri, ta kuma ƙi godiya.
Sosai wallahi. Kuma ta ƙi haƙuri. Ƙwarai. Sosai.
Wani zubin godiyar taki ce take sa Allah ya ƙara buɗa ma mijinki.
Sosai.
Ganin cewa Ubangiji ya jarabce ku kin kuma karɓi wannan jarabawa.
Sosai.
Sai Allah ya ba mijinki. Kamar miji ne idan bai iya ɗaukan ɗawainiyar iyali sai kiga Allah na hana shi.
Sosai.
Bai fahimta ba shi ma.
Wallahi ba zai fahimta ba.
To haka ita kanta macen bindin bindin ɗin rashin godiyar na nata sai Allah ya hana mijin.
Sosai.
Ta kuma dinga cin wahalar kuma sai ta zauna auren ba zai mutu ba.
Wallahi. Wato lallai Allah bai zalunci wallahi a rayuwa.
Wallahi malama Allah baya zaluncin ɗan adam.
Baya zalunci. Saboda ko kamar da kika faɗa ne, ko da shi ne ɗin ma mara godiya, dan rashin godiya ne a ce Allah ya baka je ka zauna teburin mai shayi kai kaɗai kana sha.
Nawa kika gani malama?
Nawa aka yi?
Miji yana tunanin cewa mugunta yake matan shi idan ya hana ta abu kaza yana ta kaza. Cikin hukuncin Ubangiji.
Malama ba kya nan a watan azumi. Muna nan Sultan Bello ake wa'azi, wani malami yake cewa wallahi ɗa ne yana tsaye uwar ta ce ma uban ya ba da abin da za a ci abinci a gida. Ya ce shi fa bai da koko. Da ƙyar ala dole ya ɗauko 500 ya bata. Da ya fita shi kuma yaron ashe yana waje suna ƙwallo baccin da ya fita. Kawai ɗan sai ya ga ya tafi wurin teburin mai shayi, sai ɗan ya bar duk wani abu da yake yi.
Zai dinga kallon.
Ya je ya raɓe yana kallon sa. Ya je ya ce a haɗa mai biredi, a haɗa mai shayi, a sa mai madara, a sa mai milo. Ya bayan haka sai ya ce biredin ma a sa mai bota.
A sa bota.
Yana ji ya faɗi bota, wasu ɗan ya ce shege baba. Ɗan ma bai san ma lokacin da ya ce shege baba. Saboda ke da kin san kowa ya san bota a ƙarshe yake zuwa malama.
Ehe.
In ba an wadata ba an yi wanda ina ake cin bota.
Wallahi ka. Ina ake cin ina ake kashi.
Yanzu ba ga bota kana kallo ba.
Malama yanzu madara ma baki ga shi yasa ake tsinkan na'ana'a ba?
Saboda ba ta bota ake ba. Shi ne.
Dan a sauƙaƙa ma kai ne fa ba madara ba bombita.
Shi ne nace bota ai sai a ƙarshe. Wa ake ta madara? Ana ta kai wa ake ta kaya. Kawai yaro ya ji baba ya ce har a sa mai bota ya ce shege baba. Ki kalli wai ɗa. Ɗa yadda yake girmama uba har girman nashi ya zube saboda dama alƙawarin Allah ne ba.
Kuma da yawa 'ya'yan suna ganewa.
Sosai wallahi. Sosai wallahi.
Sukan gane wa yake wahala da su a cikin ahalinsu.
Sosai sosai.
To kin ga irin wannan ɗabi'a daga mijin ko matar duk wanda ya zo da shi wallahi sai Allah ya tambaye shi tun a duniya ba sai an je kiyama ba.
Sosai.
Idan kai ɗin ne ma kake samu ka hana ta sai ki ga yana ta samun bai san me yake tarawa ba.
Wallahi.
Kuma cikin hukuncin Ubangiji ita matar sai ki ga Allah ya bata mafita.
Allah ya ɗebe albarka a cikin dukiyar.
So da yawa idan mace ta zo tana ta ƙorafi miji ya ban mata nauyin gida ita ke kaza ita ke kaza, na ce dalilin da Allah ya baki kenan.
Sosai shi kuma Allah ta ɗebe albarkar. Mm. Sosai.
Ba dai kina yi ba kuma baki mutu ba kuma baki wahala ba, na ce to saboda shi ɗin ba zai baki ba Allah ke ya buɗa miki ki samu.
Kuma zai ƙara buɗawa. To malama kin manta an ce kullum mala'iku biyu ke jira su sauka suna ya Allah duk mai cewa Allah ka daɗa mai, wanda kuma ya daƙile ya hana Allah ka daƙilar da dukiyar.
Sosai.
Yo hadisin maza Allah ai ba ƙarya bace.
Ai duk wanda ya wadata iyali Allah zai wadata shi.
Sosai sosai.
To kin ga wannan abubuwan su ne yawancin matakan da muke bari a baya sai mu zo mu kama wata harka ta daban wacce ba inda za ta kai mu.
Mm. Sosai. Ƙwarai.
Kin kasa godewa Allah ya baki.
Can ba haƙuri ba godiya ga rashin girmama juna malama.
Shi ne babban abinci.
Idan shi ma in kika zama kina girmama mijinki, kina isar da shi inda ma shi bai tsammani zai isa ba.
Wata ta taɓa wata magana sai ta ce min wai mijin ne za a mawa haka malama?
Gaskiya dabara ce na riƙe miji. Mm.
Shi fa miji abokin rayuwarka ne, nace magana ki haka take, baki canza mata layi ba.
Sosai. Mm. Mm.
Amma da yake abokin rayuwarki sai aka ce kuma abokin raininki ne.
A'a wallahi.
Wai to malama, mijin da kake zama tare da shi ku kwanta tare ku yi wannan, me zaka zauna wani, me zaka gaya mai, me kaza? Na ce a'a, ai girman nan da Ubangiji ke ko a shekaru ya girme ki.
Sosai.
Ko a gidanku ne aka haife shi sannan aka haifo ki, kya girmama shi ki bashi girman shekarun shi.
Sosai, sosai.
Bare ya auro ki ya ɗauko ki daga gidanku. Yake ciyar da ke malama, ya shayar da ke, ya miki sutura, yake biyan kuɗin haya domin ki zauna idan bai da gidan kanshi.
Sosai. Sosai.
Kuma duk bai cancanci girmamawa daga gare ki ba.
Saboda Allah, saboda Allah.
Ki dinga kwaɓo maganganu duk ta inda ya miki ga bayan ta wulaƙanta shi ta je ta wulaƙanta shi a gaban ƙawayenta, ta wulaƙanta shi a gaban wata har a gaban ma'aikatanka in kana da su.
Sosai. Allah har a gaban 'ya'ya.
Za ta nuna musu baka da kima.
Ba ma abin tozarci irin 'ya'ya. Ka taso kana magana ɗa bai mutunta ka ba.
Malama, wata baiwar Allah yana to yana gani uwar shi na yi a gaban su bata jin nauyin su.
Mm.
Wata baiwar Allah mun yi makaranta da ita, malamin mu ne, sai ta zo ta aure shi.
Mm. Mm.
Wani abu da ta fara yi da ya fara ɓata min rai shine muna cewa malam, sai ta koma ita ta ambaci sunan shi garangatsai haka.
A gaban mutane.
Sai na ce a ke wai baki ce a to ni malami na ce duk da haka dan kya dan mai kara saboda mu malamin mu ne.
Ba ƙwarai da gaske. Mm.
Sannan sai na fahimci wasu abubuwa da dama wanda za ta damu ni ta yi auren kuma mun ci gaba da zuwa makaranta.
Eh.
Za ta zo ta dinga yi cikin raini cikin izgili, sai na ce mata ke ba mu yi aure ba ma mu lokacin. Na ce wannan zubar mai da mutunci kike yi.
Mm. Ba kaɗan ba wallahi.
Duk da bai da girma ke abunki in bai da shi mu abun mu mai girma ne.
Mm. Har a wurinta ma.
In ita wai bai da shi ma a gunta tunda ya aure ta, to mu abun mu yana da girma, ki nema mai wannan girman a gurin shi.
Yawwa, ƙwarai ƙwarai. Ƙwarai.
Sai an yi kaza ta ce da Allah ku ƙyale shi.
Mm.
Ku ba kuke ganin shi haka take gaya ku kuke ganin shi wani fa ke baki ga ya yake mun ba.
Mm.
Na ce dan Allah wannan abubuwan duk ba su dace da ke ba. To kin ga ba ta ganin girman shi kenan.
Wallahi sosai. Sosai.
Wani ma bata nuna mai ya ga girman shi ba. Kin je kin zage mijinki karanka kaf a gun 'yan gidanku.
Kuma yana daga cikin girmamawa fa. Ko ɗanki ne ke karantarwa aji idan ya zo yanzu ba a matsayin ɗanki yake ba.
Ehe, ma ina fa dole wannan yanzu.
A matsayin malamin ki yake. Wannan shine. Wato malama wannan sai ya sa sai wani abu ya taɓa faruwa. Muna nan kin sani ma ina nan ɗaliba ce na makarantar Malam Umar Gwani Mai Shayi. Mu ne dai farkon ɗalibai tunda har gobe ni a nan nake da aji. Wata ran kawai an yi rajista mahaifiyata ta shiga makaranta.
Mm.
An yi rajista sai ita karatunta ya faɗo daidai ajina. Bata ma sani ba na zagaya na ce to malam ko dai a canza mata aji ko ni in fita daga ajin.
Shi kenan.
Saboda ai uwarka ce.
Tabbas.
Kana so kai ma wataran ka ɗan ɗare kan network.
Mm, mm.
Ka ɗan canza layi ka canza kwana. To kin ga in tana nan dole akwai girmamawa.
Sosai sosai. Dole ba zai yiwu ba.
Kin ga dole ba zai ba.
Ko a canza miki ajin ko ita a canza mata wani.
Yawwa ko kuma ni cikin biyu da ikon Allah ma sai Allah ya taimake ni sai ta bar wannan. Saboda kin ga ai dole akwai abin da yake da nauyi. Ai uwa uwa ce.
Sosai, sosai sosai.
Eh, na gaba kuma na gaba ne. Ai ni nake ga ba ma iyayen malama.
Sosai.
Hatta na gaba dole akwai wani girma da Allah.
Ehe.
Allah ne fa.
Kuma inda Allah ya sa ma miji son girma ko malama, da mata sun gano sirrin girmama miji ko, da sun karɓi abubuwa da dama a hannun shi bai shirya ba.
Girmama na gaba aka ce. Eh. Haba. Wallahi malama ai shi yasa malama na ce miki kin ga wannan girman miji ki zama da komi nashi ki ce ki wallahi ba ƙaramin tasiri.
Ki nuna mai cewa shi ne mijin, lallai kai ne mai gidan.
Sosai. Kawai kawai sosai wallahi.
Ko me za a yi la'alla fa kin yi gaban kanki malama, bai nan ɗin ki riga kin yi gaban kanki, amma idan ya dawo sai ki ce mai ai an ce ai kaza. Na ce ni ai sai kana nan kai ne zaka ce kazan nan, kai zaka ce ai kaza.
Sosai. To malama idan ma ba mu girmama mazajen ba akwai to wanda za ki kalli malama duk abin da namiji zai kwaso a waje.
Ni ba zan iya wannan ba.
Yana zuwa ba wurin mahaifiyar shi zai je ba. Ke matan nan wurin ki zai.
Gurin ki zai zo.
Ki kalli lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga garin Sau.
Kuma na bai koma gidansu ba ko ƴan uwan shi.
Yana zuwa ba fa inda ya je fa.
Gurin nata dai ya zo gurin Nana Khadija.
Ba inda ya je fa. Ba wurin sahabban shi ba wurin Nana Khadija kawai ya faru. Saboda mace yana ga kawai a wurinta ne za a samu solution.
Ita ce zai kuma aka ce idan mutane suka dinga gaya mai maganganu idan ya fita waje.
Ƙwarai.
Gurin ta yake ƙara dawowa, ita take lallacin shinshi.
Sosai sosai a'a. To malama ai inda za ki gane miji yana da girma.
Mhm.
Yana girma ke ki girmama shi ya girmama ki. Yanzu ki kalli Ummu Salma. Lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya aski suka ƙi suka yi buris. Me yayi? Sai ya tashi ya koma cikin gida.
Mhm.
Yake cewa ya Ummu Salma ga sahabbai na ce ma kowa ya tashi ya aski. Kowa ya buris ya ƙi. Ta ce yanzu abin da nake so da kai ka fita waje ka nemi wanzamin ka.
Sai ta ba shi shawara.
Ka bashi kanka ya aske ka kai ma kowa magana. Wallahi wannan shawara ta shi ya ɗauka. Yana fita neman wanzamin shi ya aski. Ba magana ba komi zo ka yi kai ka kai a'a. Suna ganin Manzo Allah ya aka ringa kiran wanzam.
Kowa ya dinga yin nashi.
Aka ce har sai da aka zo aka rasa wanzamai a lokacin.
To kin gani malama?
Saboda yawa kowa.
To kin ga kuma daga cikin wani tsokaci shine wasu mazan suna ganin mace bata isa a yi shawara da ita ba.
Mm. Yawwa. Dan da ba wai fagen su muke ba.
Gani yake sai ce wai mace ba ta da hankali, ba nasun muke ba, amma an ɗan taɓo daidai gurin.
Mm. Yawwa. An ɗan taɓo kam sosai.
Wani zubin itan da ba ta da kake tunanin kamar hankalinta bai kai ba, in ta ba da shawarar sai ta yi aiki sama da wanda kai tunanin hankalin shi ya kai.
A'a. To yanzu wannan Ummu Salma da ta ba da shawara fa.
To kin gani? Domin kai abin da ka la'alla shi annabi a lokacin sallallahu alaihi wasallam fushi ya so ya yi.
Malama ai da baka kuɗin goro.
Don wata mata in kika kalle take kin ganta ma a tsare take kin sani.
Ehe. Kuma gurin rashin girmama miji, malama, yake sa mata da yawa suke rasa damammakin da mazajen za su ba su.
Sosai.
Da taƙamarta za ta zo, ai zan fara aiki kaza.
Ba roƙo kawai.
Ba roƙo.
Kamar dai tana bashi command ne, ba wai ta zo neman arziki ba ne.
Har ina mamaki, ba roƙon arziki take ba.
Mm.
Wata har tana mamaki ta ce wai me yasa wai ko me in na tashi sai in yi sai in ce mijina ya bani. Sai na ce ya dace da amana da kuma ki sanya za ki tambayi abin. Wani zubin har ka yanke hukuncin tun ana cewa aka ce ai ka san za a barka.
To baki ma sani ba ai. Ai shi yasa yanzu mazaje suka ce saboda kuma rashin girma suka ce su yanzu mata ba sa tambaya unguwa, sai dai ko gaya faɗa a faɗa. Gobe fa muna da su yi labari ne.
Wai labari suke ba su.
Gobe fa muna da suna ko sati kaza akwai biki.
Allah ya taimake ka ma ta ce ma gobe, malama.
Kawai shine.
Wata ba dai kaga ta fara sa sabon kaya ta ce ba.
Mm. Yauwa, wata ma sai za ta fita.
Ai dama gaya ma zan yi yanzu so nake ina shiryawa akwai sunan da za mu je.
No. Kai, Allahu akbar. Wato malama an shafa bamban.
Sosai.
In kika tuna auren da da na yanzu malama. Wato malama, idan muka ce wa girmama wannan malama, sai na ga bari ma mu tsaya ma mu ma dai buɗe shi. Malama, da fa da kwanon mai gida wallahi abin girmamawa ne ba mai gidan ba.
Mm.
Kwanon mai gida malama, kwandon shi daban, a kife shi, a kawo kofi da langa da ta miya, ga faranti, ga tuma ƙasa a sa a rufe, ba fa mai gidan ba fa.
Wal
Gadon mai gida malama in aka naɗa shi aka sa mai labulen nan ba wanda ya isa.
aka rufe ya rufu kenan. Yaran ma
Butar mai gida malama ba yadda za a ce wai wani ya zo daga waje ya ɗauka, baka isa ba.
kowa ya zo ya taɓa a ce ba ruwa.
Malama yau ki kalli yau mazaje abin tausayi. Wani yake ce mai ce wallahi bai taɓa zuwa ya iske ruwa a butar shi ba. Sai dai in ya zo ya rinƙa neman wa zai sa mai ruwa a buta. Abinci wai mai gida bai da specific kwano. Wannan kwano shi ne kasatan special ko ludayi ko cokali a ce gaba ɗaya.
Ba ka da shi.
Wani irin bala'i, ina girmama mijin yake malama?
Mu haka muka tashi muka ga iyayenmu, malama, tun ana yin kwanon silba.
Sosai.
Kin san shi an wanke shi yana jirwaye.
Sosai.
Mu hatta tsimman da ake goge kwanon silban babanmu, iya kwanon shi ake gogewa.
Mm.
Za a goge kwanon tuwon da na miyan da kofin da farantin duka lokacin na silba ne.
Banda na kowa. Duka. Mm.
Sai a ɗauki ina wani abu mai raga-raga ka irin wanda ake kwalliyan kujeru da haka.
Shi ne aka ce miki tuma ƙasa 'yar ƙauye.
Kin san
Eh, shi ne tuma ƙasar ai.
sai a zo a rufe shi sai a adana.
Yi. Shi ne tuma ƙasa ai.
In aka sauke abinci, eh, shi fa malama.
Ba wanda ake saƙa da ulu ba, duk mun iya shi. Mm.
To in aka zo sauke abinci kuma kwanon baba ake fara kawowa farko.
Shi ne farko.
Shi za a zuba mawa na farko mai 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 kyau a ɗebi nama da yawa a zuba mai.
Malama, ɗazun da zan gabatar na ce shi ne head of the family.
Ehe. Sannan malama a da mu iyayenmu kin ga duk muna da wayo ba sa aike mu mu kai ma babanmu abinci.
Ah. Mm. To wane mutum?
Su suke ɗauka, kar ki ce wai ko sai yana zaune ma yana nan baya nan ɗin ma a shiga aje mai su suke ɗaukan abinsu da hannunsu su je su aje.
Mm. Kuma an je sai an durƙusa a ajiye a aji.
Wallahi malama a aje ma komai.
Na ba wai a tsaye ba fa.
Kuma ba a cin abinci da kwanon nan na baba, nashi ne na musamman.
A'a, ina, ina. Mm.
Wanda mu tun ga iyayenmu sai suka mana irin wannan gatan mun tashi mun ga ana yi mu in za a mana aure ma hatta plate da zaki ba miji abinci ko da ba kala ɗaya za a sai miki, in za a sai kala uku shi guda ɗaya ɗaya za a siyo miki.
Mm. Mm. To.
Saboda ana nufin shi kaɗai ne ke da shi. Haka cokali za a sai miki mai yawa.
Kuma duk abin da aka ce guda ɗaya ne kin gani dole za ki alkinta shi.
Yawa. In aka sai miki cokula masu yawa sai a samu wani kala daban da yafi tsada.
Sosai.
Sai a siyo miki shi guda ɗaya ɗaya. Ana nufin namiji ke ma ba a fa sai miki ba bare a siya biyu ma a ce ga naki ga nashi.
Sosai.
Nashi ne wannan. Wanda hakan na sa miji ya gane yana da daraja a gunki. Komai nashi na musamman ne.
Sosai.
To malama yanzu in baka yi da gaske ba ma abinci kulan ma ba za ka samu ba.
Sosai.
Kila yara kana shigowa ta ce kai wannan kwanon da ka ci abinci ɗauraye ka zuba wa babanka abinci.
Gadon ma duka. Wai gado baka da gadon miji. Wata fa gadonta ɗaya ne ita tana kai ƴaƴan tana kai mu. Wani irin bala'i da musiba. Ta ina za a samu aure a iya riƙe miji?
Kuma kin ga da ba ruwansu da wannan soyayyar.
Wallahi babu.
Kunshe su ma ake wata sai an kai ta ɗakin ta ga mijin amma da girmamawa suka rayu.
Sosai, sosai. Ƙwarai.
Sai kuma suka rayu cikin aminci saboda akwai mutuntaka da girmamawa. Wannan girman da muka cire na zamani da ya zo mana cewa wai mun yadda miji aboki ne, miji tabbas abokin rayuwa ne.
Ƙwarai. Sosai.
Shi yasa muka ce gidan aure shine gidan farin ciki da komai.
Sosai. Ai shi yasa ake ce mai sa'ibi. Mm.
To amma kuma da yake abokin ba a ce wai ki cire girmamawan ki maida shi kuma sa'an ki ba.
A'a, bai isa ba, baki isa ba.
Dole wata ran ki bashi girma lokacin wasa daban, lokacin yin abubuwa daban. In kika san dabarun babban abu da nake ji malama shine yafi ba mata wahala a gidan aure harshe ne.
Wallahi shi ne.
Malama kin ga hatta su girki da ake faɗi da su wanke wanke sai miji ya miki bai san yayi ba.
Sosai wallahi.
Idan har kin san me kike iya, wallahi malama bai san ma yayi ba.
Har ya miki tsifa. Don kitson ma dan bai iya ba ne.
Bai iya ba ne wannan zai miki amma duk abin da mace ke yi a gida idan ta sanya ake bi da miji wallahi malama zai mata kuma ba tare da ya ji haushi ba.
Wallahi al'azim. Ga girkin ma malama sai fa kin kutsa dan lokaci yana ta abun nan. Iya eh, sosai.
To a zo maganan girki na gaba in mun gama da su wannan wanda shine dimin.
Ƙwarai. Mm. Dimin dimin.
Idan aka zo kan maganan gida. To.
Malama, kin san cewa mu zamanin mu ya kai iyakan mu dai ɗan dafa ɗan taliyan nan, ɗan indomi.
Eh, wata girkin ma namiji ma mai aiki za ta yi.
Sosai sosai. Za ta iya cewa sai ta ce kuma dan mene?
In ta zo kuma ta aure mata miji ta ce kuma ina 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 wuta a saka ta.
Ko ki ganta tana ta yawo tana cewa ai mijinta ya ci amana.
Sosai.
To ya ga wacce ke kula da shi. Auro ki yake kula.
A to ga da ta iya barbaɗa magi.
A malama, ta girka fa sannan ita za a ce ta kai mai.
Kuma sannan dama a girki akwai sirri.
Abin da zai baki mamaki shine ni shi yasa ban san miji ya cika sanin ma abincin mutane.
Kar ki bari wallahi. Kar ki a ina kar ki bari mijinki ya fara ɗanɗana abinci wata a waje, akwai matsala.
In ya gano nata yafi naki daɗi, zai ta tunanin yaushe zaki mai irin wannan daɗin. In ya ga ba zai yiwu ba, sai ki ga ya fara komawa gurin ta.
Sosai. Sosai.
Daga nan ba sai ta aure shi ba.
Sosai.
Malama, ta kawo mai aiki gida. Ita take cewa ta girka abincin, bayan ta gama ta ce ɗauka ki je ki aje mai.
Sosai.
Idan ya fito zai ci abincin, idan ita nata rashin hankalin ya kai matuƙa, wallahi ta ƙwalo mai girki kira, zo ki zuba mai abinci.
Sosai. Eh.
Abin da zai baki mamaki, zai tashi da daddare zai tafi ofis, za ta ce mai mai aikin ta je ta gyara ɗakin shi, ta shiga bayi ta wanke mai.
Eh.
To me ya rage dama a abin da mata ke ma miji wanda take mai? Ba auren ya rage kawai a ɗaura su fara aure ba?
Sosai. Sosai.
To dan me ba zai aure ta ya barki ba?
Saboda Allah.
Tunda ita take iya hidima da shi, sai ya kawo miki ita a huta. Ke ki dinga hutawa, ita tana hidima da shi.
Sosai.
In miji ya aure ki ba yana nufin zaki hidima da shi ba ne?
Sosai sosai. Sosai wallahi tallahi komai.
To ba kya iyawa, sai a auri wacce za ta iya.
Sosai.
Ba iya girki yanzu malama, kullum taliya.
Ba magana mai daɗi, ba iya girki.
To don Allah ina auren? Ba sai dai ta bunɗan bunɗan a gama bata magungunan za a bata ta dawo kuma ya mata rashin mutunci.
Babu. Sosai wallahi.
Tunda ba ta iya mai ladabi da biyayya.
Sosai.
Ba magana mai daɗi, ba iya girki, ba godiya, ba to me ya rage auren wanda zaki samu?
Sosai sosai. Babu.
Wai kin ce wai ta gode ma miji, wai na ce wai a ce mai Allah ya ma kaza, Allah kaza, ta ce haba malama, sai ka ce wata 'yar maula kaman ba mijinka ba.
Ƙwarai.
Na ce mu ai da maulan muka ƙwace.
Sosai wallahi.
Da ita muka riƙe suke ga muke zaman lafiya.
Ah, sosai wallahi, ana son ana canza samfari.
Wai sai ka ce 'yar maula. Mm-mm. To kin ga irin abubuwan da suka yi yanzu akan girki malama.
Sosai.
Wata ma in kika yi mamaki, abincin gidan biki take kama mijinta.
Wallahi.
Sai ta je an gama bikin nan an tara mutum kusan 70, kowa ya kawo shawarar shi aka girka abincin nan.
Abin takaici. Ko a kai da tara. Eh, wata ma tana yi tana fyace majina.
Ƙila bokitin wankan gidan ta ɗauka ta zuba ruwan aka girka.
Eh, da shi ake auna ruwa. Sosai.
Amma wai ta fi ƙarfin ta koma akan lokaci ta girka mai, to me yana ta girka ma kan ta fito?
Sosai. Wallahi.
Ya fi mai sauƙi ta bari da sanyi ta ce ka ɗumama in ba ta da kulan da za ta iya ajiyewa.
Sosai. Sosai.
Akan ki je gidan biki ki ƙirƙiro abincin gidan biki ki kama mijinki. Wani ma bai cin abincin mutane.
Sosai. Sosai sosai.
Amma ba yanda zai yi haka zai karɓa.
Sosai.
Ba ta san girke-girke na zamanin nan da za ta iya mawa miji ba.
Sosai.
Ga wani abu da yake damun mu matan yanzu malama, rowa.
Mai ta kashe.
Naki naki ne, namiji ne naku.
Sosai.
Idan miji ko da nawa yake bata a rayuwa, duk jin daɗin da ya bata a duniya. Yau idan ya kawo kuɗin da idan ya kai da in ƙila idan ya bata kuɗi ana iya a sai nama a sai kaza. Komin neman da take yi, idan ya ba da daidai kuɗin in ya shi za a dafa.
To malama, su ba san hatta kanta rowar akwai wani tasgaro da take kawo a rayuwar aure.
Sosai sosai.
Malama, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure na Khadija, in ban manta ba a cikin tarihi, lokacin da Halimatu Sa'adiya, kowa san Halimatu Sa'adiya, ya san matsayinta da ita da Manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ita raine shi.
Mm.
Tana cikin daga wanda suka raine shi bayan su Ummu Aiman.
Tabbas. Mm.
Malama, Halimatu Sa'adiya ta kawo mata ziyarar farko. Aka ce sai ta ɗebi awakai guda 40, 40, ta bata.
Kin ji ba?
To malama, nan da ba sirrin zama idan miji.
To kin gani ta so ta riƙe auren. To yanzu na farko kin ga muna kan mata ma mijin rowa kafin mu iso rawar ta ita da dangin shi.
To shi ne ke to wanda ma ya ba ki kalli Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda duk tarihi in kika duba na Khadija hatta ATM ita sai ta zazzage wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ehe. Kuma da ake cewa mai kwaikwayo da gidan shi, wallahi malama, duk wacce ta koma gidan Annabi akan gidan aurenta, zaman lafiya har sai ta gaji da shi.
Yawwa. A'a, ai shi kenan ta gama. Wallahi tallahi an zo wurin.
In ana ba da kambun girmamawa na zaman lafiya za a bata.
Duka. A'a, sosai.
Domin ko ta koma inda ake auren.
Sosai wallahi.
Ta koma inda ake soyayya.
Shi yasa a kullum muke ce musu duk wata faculty a gidan manzon Allah a tsakar an same ta a wurin.
Kuma malama yanzu sai su dawo sai ta taba kanta wahala tana ta kallon fim ɗin Indiya.
A'a.
Kai, irin wannan soyayya babu ita a duniya. Ina ma a Indiya take.
A'a ina. A'a. Ga ta nan.
Malama, abun Annabi fa aka gano duk wa'innan abubuwa.
Wallahi a gurin shi.
An gaya mana cewa Annabi idan ko alwala in zai fita.
Ta inda ma ai duk photocopy ce.
Ehe.
Ga original can.
Ga ta nan inda in kika dawo kan musulunci, wallahi malama a nan za ta ga soyayya.
Ga original copy a wurin shi. Sosai. A'a.
Za ta ga ya ake yin ta.
Wasu matan kan sai su ce ai wai namiji ba dan goyo ba ne in aka yi mai haka kaza. To da muke ki ne dan kai aure?
In mu mun ce fa malama.
Duk abin da zaki faki wa Allah. Idan kika yi ma Allah fa shine kuma Allah zai miki.
Kuma sannan mu damuwar mu fa ba wai kada miji ya ƙara aure ba. Ke kin isa ki ja da hukuncin Ubangiji ne?
To wai malama, yanzu ita na Khadija? Manzon Allah mata nawa, ko da ke mu bar ma na Khadija so bai mata ba.
Ita bai mata kishiya ba sai da ta mutu.
Yanzu ita na Aisha.
Ehe.
A duniya fa aka tambaye shi cikin sahabbai wa ya fi so, mata nawa ne a lokacin, wasu na tara, wasu suna cewa, amma ya ɗaga hannu ya ce ai na Aisha.
Ehe.
Ƙara cewa sannan waye ce babanta. Ki kalli irin su malama, sai fa da ta kai irin soyayya da manzo sallallahu alaihi wasallam yake gwada mana na Aisha, sai da ta kai hatta sahaba a waje in za su bashi kyauta sai ranar kwana Aisha.
Saboda sun san cewa yana cikin farin ciki.
Haka suka haɗu suka yi mitin matan, suka ce ya Rasulullah, a ce hatta kyauta man sahabbanka ba sa bayarwa sai ran da kake ɗakin Aisha. A nan suka tashi na Fadima ta je wurin manzon Allah ta ga mai dan Allah ya rinka adalci, ya rinka adalci a tsakaninsu, a ce hatta kyauta sai ranar kwananta. Da na Fadima ta je mai ce mata, ya ce ya Fadima, kin in dai kina so na to ki so wannan.
Shine kawai.
Ko ashe ba kya son abin da nake so? Ta ce ina so.
Ehe.
Manzo Allah ya ce to ki so ta. To ashe yawan mata da yawa.
Ehe.
Ai Bahaushe ma ce sai an gwada.
Malama, ai ba ka gane kadda in faɗi ne ma ya zo ya ji.
Eh, kan mu cika baki ba. Ai shi ne dai ki ce duk su zo su ji kai.
Kar ai haka kuma. Eh, kar ai hakan nan.
Eh, eh, bari a ɗanyi a hankali dai.
Eh, a faɗa a hankali, amma dai ba ka gane ana son ka sai ka ƙara aure.
Eh, wallahi sai an abin. Eh, ai wai the difference is clear.
To sannan za ka gane, saboda na ce miki akwai wacce fa ta ce a bata kuɗin adashinta kwanan nan.
Mm, gaskiya. Mm.
Saboda ki kalli fa bata gyara kicin ɗin ba, bata gyara ɗakin ba.
Sosai.
Wai tana cewa bata gama siyan kayan kicin ba kuma amarya ta kusa zuwa. Me haɗin ki da siyan kayan kicin? Ke ba ke zaki aure ba, ba aiki zaki aure ba.
Wato da can bata siya ba.
Bata siya mai sabon faranti da sababbin kuloli ba wai sai da zai ƙara aure.
Shi ya ce da can bata siya ba.
To kin ga irin wannan duk bambanci ne da ana iya gane shi, kuma soyayya aure akwai ta.
Sosai.
A musulunce take duka wannan irin romantic rayuwar nan da ake gani ana yi, wallahi malama duk akwai ta a musulunci.
Wallahi akwai. Sosai. Ah, sosai. A nan ma ta fi yawa.
Duk a nan ne ma take.
A nan ne ma ta asalin.
Su zuwa suka ɗan kwaikwaya sai suka nuna su a zahiri, mu kuma muka saki namu muke ta kallon su muna jin sha'awa.
Sosai sosai. Ha malama. Yo malama, ni yanzu ma na a nan in na fara ƙirgo miki takardu dai. Takardu na soyayya na larabci, billahi azim malama.
Kuma da su suke karanta ko?
Wallahi da an wuce wurin.
Ai sai ta rasa inda za ta zauna ma.
Takardu wanda zaki ji takardu ga su nan.
Saboda farin cikin irin wannan soyayya.
A'a.
Ni fa malama ina karanta irin na karanci larabci ne, kin san akan ɗan yawaita irin labaran jahiliya ɗin nan.
Eh.
Kin ga jahiliya ce ta Larabawa.
Ƙwarai. To kin manta malama, in ma soyayya ce ta kin manta Laila Majnun?
Su ɗin nake tuna malama.
Laila su Alfu Laila wa Laila. So duk da ba ƙarya ba ce. Kin ma ji akwai littattafai na soyayya wanda akwai hadisai da komai yadda manzon Allah ya abin nan, su Raudul Adir, su Qurratul Uyun, su waye waye, duk ga su nan.
Su Busaima su wane ne malama? Duk gasu nan. Idan aka fara lissafin wata soyayya ki kalli fa har da wanda ya tafi ya shekara 20 yana zama a ƙofar gidansu budurwa. Aure fa aka mata malama.
To ai shine Laila Majnun ɗin.
Ya je dinga zama.
Har katangan gidan yake sumbanta.
Ya ce fara'a ya arabta dara ba'da tawahumi. Ki duba irin soyayya da suka yi in ji kaina har gora yake.
Sosai, ai shine Laila Majnun ɗin.
To amma kin ga sai aka damo yanzu muna ganin zamani ne kuma sun ba soyayya ba ma sa yi.
Ƙwarai.
To ta ƙi ma miji biyayya, kullum suna jin haushin juna.
Wallahi ba sa sosai sosai.
Wata fa malama in ta kama gaba da mijinta ya siyi wata 3.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai sauƙi ta siyi sati 2.
Wata wai da abin ta wata da abin takaici ma, wai gadon da baban ta ya sai ta koma ƙasa.
Wai faɗa take da shi, to da wa kake yi? Sai ta koma ƙasa tana kwana.
Eh, saboda ta yi faɗa da mai gida. Ya ko a
Ni da wa kake yi? Kuma sannan na ce in ana faɗan nan saboda a zamanantar da faɗan a samu sauƙi, kin ga mu ƙara shiga da shi shi ma faɗan shi ma da ɗan zamani ake yin shi.
ƙwarai. Da ɗan dabara, eh, ai ɗan modeling ɗin shi.
Da in dabara ake. Idan na sanja malama in fa muka yi faɗan nan da safe in zai dawo yana siyo abin daɗi, to da wa yake faɗa?
Ai shi ma da renewal ne.
Ai yana dawowa ne hankali na kwance, buri na in yi in cinye.
Wallahi.
Kuma sannan duk abin da yake ma miji karki ce wai in kun yi faɗa ba za ki mai ba, wata ko sai ka dawo ba za ta iya ce ma ba.
Bal ma ki ƙara, eh, bal ma ki ƙara.
In tana faɗa ana ganin faɗa dole ne malama an zauna sai an saɓa.
Sosai sosai.
Amma ko a fuskan ki ta isa ta nuna faɗan, ba wai sai ayyukan ki da rashin mutunci iri-iri. Wata ma in ta zo ta kafa ka ta taka ka. Wai faɗa take da kai. Ta kuma buga tsaki. Ta yi nan ta to dan Allah ba yake ji an kai mari ba.
Haka.
Daga haka ake dukan sai ce miji na dukanta.
Wata ma har ta ƙi wata ma ta ƙi dafa abinci.
Ta ki dafa mai abinci.
To malama, ina bala'i ki bar mijinki da yunwa. Zai fita baki mai abinci ba, ya dawo kuma baki bashi ba.
Ba sai ka da ba rakiyar miji. Kin ga yanzu duk inda suka faɗi ba rakiyar miji, in ya dawo babu maraba da zuwa mai kyau.
Mm. Sosai.
Sannan kuma wai faɗa take da shi ba za ta girka mai abinci ba.
A'a.
Ce ta mai tsaki, kana zaune mace ce ta zuga tsaki. Wani bai ma son tsakin kanta an kada sai ki ji an ce ya kai duka.
Sosai sosai. Sosai wallahi.
To irin faɗan ma ba su sanya ake yin shi da siyasa ba.
Wallahi ba sani.
Malama wai muna faɗa ina ruwan faɗa da kuɗi na, wai wata in tana faɗa da mijinta ce komai nashi ba ta so, na ce ke ba ruwan faɗa da kuɗi na.
Mm. Ah.
Da sanyin safiya nake ta ko bacci kake in zan tashi ko ina ɓatan ce baka ban kuɗi na ba, tashi ka ban abuna.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
To kin ga daga nan faɗa ya fara raguwa tunda kina magana da shi.
Sosai sosai.
Ana faɗa ka kawo abu, ni ina haɗin faɗa da nama.
Sosai. Sosai.
Kana kawo malama ina ɓata rai nake daka tsalle in nemi gu in zauna.
Sosai.
Ina ci ina ɓata rai, idan na ga ma zaka ci da yawa zan ɗauke takardar ne. To tun daga nan zai ɗan yi murmushi ya ce to ita wannan me ma take nufi da faɗa? Da wa yake faɗan ma?
Wallahi wallahi.
Ni fa abin da ya dame ni da wani faɗa ba na yawan faɗa, me za ka yi ta faɗan ana cewa?
In ranki ya ɓaci in ya tafi, ki dinga tuno yawan alkhairan shi kafin ki tuna sharrin shi.
Kawai. Sai a wuce wurin.
Shi kenan in ya dawo sai ki ji zuciyarki ta yi sanyi. To mafi yawanci mata da yawa idan suka dinga gaya miki ai mijina na min kaza, ai ya min kaza, in ce ke tun da ya aure ki bai taɓa miki abin arziki ba ne?
Sosai.
A duk yaushe ya miki wannan? Ita ce kusan sau nawa nake ta haƙuri. In ce gaya min a adadin haƙurin da kika yi na wannan, ba wani aikin alkhairi da ya miki?
Sosai.
In akwai su, su ma lissafo su don mu zo mu ƙirga mu gani.
Wallahi. Malam, sai a gurguje shi ma a kai ga tattali. Wata matan malama tattali ma yana riƙe gida. Yana riƙe miji malama, wata ba ta da tattali. Almubazzara ga ta nan. Bayan Allah ya ce baya son masu ɓarna, baya son ɓarna.
Baya son su.
Hatta awo wata bata san ba sai ta rinka kamfata. Malama, a cikin awo akwai alkhairi.
Kawai zuba take.
Manzo Allah ya ce Allah sanya albarka a cikin abun awon mu.
A dinga aunawa, tabbas a dinga aunawa.
Duk abin da zaki ki auna, ki san magi nawa zai isa, ki san gishiri, ki san wannan shinkafa haka.
Wata man abincin idan ta zuba sai ki wanke hannu da shi.
Sai an rage.
Domin idan kika cike kanki hannunki tsiyaya zai dinga yi.
Ran nan naje, in ban manta ba, Daurawa ke ba da wannan tarihi. Kissa. Ya ce a Kano yarinya ce aka kawo abinci. Kawai wai kwanon abincinta gaba ɗaya kafin a fita break abincin ya ƙasa mai ya taso. To nan fa malami ya nemi sai ya ga iyayen yarinya.
Yarinyar.
Ina tabbatar miki ya ce ai gashi gashi, har ya aika mai ko a rubuce ne cewa in man na ita ke ɗiba ya rinƙa auna mata saboda ga inda mai yake ƙarewa. To ina ga yaro, ki kalli yaro ya zo cin abinci mai ya to me zai ci? Ya ci wallahi ba zai iya ci ba malama.
Bai ma zai iya ci ba cikin jin daɗi. Kuma malama abincin bai ma daɗi.
Malama, ni fa yanzu fa idan na ga mai ya fita ni wallahi tsigar jikina tashi take.
Duk abin da aka sa oba ma abinci baya daɗi malama.
Duka to ai baya daɗi.
In magin ne gurin ƙaunar ta sa sai yayi zaƙi da yawa, in ta zuba abinci ba zai ci da daɗi ba.
Ba zai ciwu ba in man gyaɗa ne, in yaji ne, ko ma meye komai masta ɗa'a dai.
Duk wahala zaki ba mutum. Komai dai kairal umuru awsatu, kawai a tsaya a tsakiya.
Kawai shine Hausa ɗin.
Ki seta ɗin daidai a sa a tsakiya.
Kawai kawai shine kawai shi.
To amma mata yanzu akwai almubazzaranci. Kar ki ce a wanda za ta girka a gida.
Wallahi akwai sosai.
Wata tsabar almubazzaranci malama, ba kai Allah ya wadata ka da kuɗi ba?
Sosai.
Ku zo ku gani, ai ina da kaza, ina da kaza, sai ta tattara ta ba ƙawarta.
Allahu akbar.
Ba mijin nata shi ɗan nema kenan ba?
Rashin tattali kenan. Kuma wallahi malama, ba da abincin miji dafaffe an yadda kowa ki ba, amma ɗanye wallahi sai da izinin shi.
Ehe, ɗanye fa. Sai ta zo ta tattara ta ba wannan.
Sai da izinin shi.
Sai ta ce ai shi da ya kai ya ƙare bai dubawa, bai cewa ya aka yi, kawai siyowa yake.
So ta mai da shi baho.
Sai ta dinga ɗauka tana bayarwa.
Sai ce ta mai da shi baho.
Kin ga ba ta babu kuwa. Kin ga ba tattali kenan, bata san zafin nema ba kuma.
Mm, baho. A ba tattali ba ta sani ba wallahi.
Dan duk macen da ke fita a gari malama, in kina fita dai kina ganin ya duniya take, ya mazaje ke wahala, kai ma ka san ya kake wahala gurin nema.
Sosai. Kin sami exposure.
To dole ka dinga tattara wanda aka baka domin kai ma ka san zafin in an nema ya in aka kashe shi ake ji.
Yi. Sosai. Sosai.
To amma yanzu babu wannan tsarin a gurin mata.
Wata ta ɗaura girki ta je tana kallon dare dubu da ɗaya.
Sai ya ƙone ma za ta zo.
Eh, ko kwana ɗari ba ɗaya duka.
Kuma ba ta ji komai a jikinta, ba ta ji tausayin ta ƙona ma abinci ba, kawai ɗaga shi za ta yi ta zuba a bola.
Duka. Ko duk wayansu series film. To idon ki fa yana nan a kai.
To kin ga an zo maganan tsafta kenan.
Rabi ya ƙone, rabi kuma gashi.
An zo maganan tsafta.
Sosai sosai.
Bayan ta ƙona mai abinci ko aikin gidan ba za ta yi ba.
Sosai.
Hankalinta na nan gurin kallon na malama, in ta gama na TV ba wuta za ta ɗaura a wayarta.
Sosai. Wayyo Allah.
Ba wanka, ba kwalliya malama.
Ta yi downloading. Eh, wai a haka.
Mace ki ganta ga ta nan dai a batsotso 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 haka za ki ganta dai ba wani tunani.
Eh, sosai.
To don Allah ni mamaki nake wata idan na ganta ma sai in ji mijin nake jin tausayi.
Har baroka muke cewa. Yake cewa ya ake communication.
Yadda nake mamakin ma sai in ji tausayin shi ne ni yake kama ni.
Mm.
Wannan bawan Allah ya yake haƙuri da wannan baiwar Allah.
Dole. Wallahi.
Ki ga wata in kuka zauna malama kamar minti 5 ta sosa kai ya fi so 40, to ki kan ya kai wata 3 bata tsefe shi ba.
Sosai. Sosai sosai.
Kuma a haka take kwanciya gefen mijinta. To ya zai yi malama ta cuce shi.
Sosai. Ba yadda zai yi.
Kin ga mata ba sa son lalle, ba sa son kitso, ba sa son kwalliya.
Sosai.
In kika ga ta ɗauko atamfa biki za ta je.
Sosai.
Mai kyau dai atamfa mai kyau ba ta ma mijinta kwalliya da shi. Ko irin juma'a juma'a ya ci darajar juma'a ma ta ɗan sa mai kyau, in ya dawo ya ga ta kashe ɗauri wane kai? Ai sai inda biki.
Sosai.
Kin ga ba kwalliya. Kuma wannan kwalliya da tsafta da abu ne mai mahimmanci a cikin auratayya malama.
Sosai. Sosai sosai wallahi.
Bayan kin kula da su haƙuri su almubazzaranci da kin daina su, to kwalliya kuma ita ce abin da za ta ita ma riƙe ki a gun miji.
Dole.
Kada ki bari mijinki ya ji wani abu daga gare ki.
Mm. Mm.
Shi yasa da ta mata lokacin da Umama ban manta a wasiyan da ta ce mata za ta bata abubuwan guda 10.
Mm.
A farko ita ce as-suhbatu bil qana'a.
Mm.
Kin ga shi muke ta magana, ki kula da miji cikin kyautatawa da wannan.
Mm.
Sannan ta ce bi husni sam'i wa ta'a.
Sosai idan yana magana kenan.
Kada ya ji yauwa ki bi shi da kyakkyawan ji, sannan kada ki bari. Sai ta ce mata na uku ta dinga yin tsafta, kada ta bari ya ga wani abu daga gare ta. Sannan sai ta ce mata wal ma'u atyabu tibal manfur.
Mm.
Kenan kina nufin cewa ko ba ta da turare in tana yawaita wanke jikinta da ɗan abin da take da shi ba za ta yi wari ba.
Ba za ta yi wari ba. Mm.
Sai ta ce wal kuhlu ahsanul husn.
Ƙwarai.
Kwalli.
Kwalli shine mafi kyawu a fuskar mace.
Sai ka ji mata ce ni ba na sa kwalli.
Eh, wai ita cikin girmamawa ma take gaya miki ba ta sa kwallon.
To malama, kuma dai kwalli ai manzo Allah ma ya yake ce alaikum bil asmat.
Ehe, ehe, ehe.
Musamman wancan kwallin ma wanda ake zuwa da shi daga garin Makka.
Kuma sai ta ce mata kada ki bari hancin shi ya ji wani abu mara daɗi a jikinki, domin ko kin sa turare zai dinga tunawa da wancan warin.
Sosai wallahi.
Kada ki bari kuma idon shi ya ga wani abu na lalacewa a tare da ke, domin ko kin kwalliyan zai dinga tuno da wani.
Sosai. Wato kwaskwarima.
Eh.
Wato ko da dai yan abe waɗannan sun fara sujada, a rinƙa dai taimaka ana supporting ɗinsu da ɗan breathing yi.
Yawwa malama, a ɗan dinga kwaskwarima ana gyara jiki. Duk yanda mace take wallahi malama in tana gyara sai kin ganta sai ki ga shekarunta baya suke da makon su dinga gaba.
Duk yadda take sosai. Sosai wallahi, tana zama yar bebinta.
Duk girman ki akwai kwalliya irin tata.
Sosai.
Duk mace duk yanda take, kada kuma ki je gurin matsa gurin kwalliyar ki je ki ga wata siririya ta sa fitit gown ta mata kyau. Ni nan ga ni ƙatotuwa kin ganni malama, sai ni ma in ce wannan ɗinki ne sai shi za a min.
To.
Sai ki ganni na fito kamar za a je tashe.
Wallahi ai kau kamar za a je tashi.
Ba za ki gane ni ba malama.
A ba za ki ga wallahi ba za ki.
So ba irin kayana ba ne.
Saboda dama ai ko me tafsirin wane ne tafsirin Qurtubi ya ce akwai kwalliyar manya, akwai na tsofaffi, akwai ta yara.
Yawwa, akwai ta yara, akwai na masu ƙiba, akwai na sirara. In ke kalli ni shi yasa in zan duba ɗinki ma sai na duba irin manya manya daidai ni. Sai in duba to in na ga ya musu kyau masu ƙiban to na san zai min kyau, amma dan ya ma siririya kyau ba tabbas ya min kyau.
Yawwa, irin sa'o'inka. A ba tabbas ne.
Kamar ita ce ita ma ta zo ta ga na ci ɗinki na irin namu na ɗan wanda ba zai kama ka ba zai kaza ba, sai ita ma ta sai kiga tana ta yawo kamar yawwa.
Irin su Buba je kaman Buba na ai duk tamu ce.
To sai kiga tana ta yawo ita kuma kamar muciya.
Shi kuma siririn ya ba ma lalle ba ne, yawwa.
Ba ta yi kyau ba ita kuma.
Sosai.
To kwalliya ita ma sai kin dinga duba mataki matakinta ko a ɗaki ne. Kawai kin ji ana baki labarin an ce a sa miji ƙananan kaya.
Sosai.
Malama ga tumbi ta ajiye nan ɗinta yayi roko roko kusan takwas. Ta je ta samo wando da wata ƴar in kika ganta mijin ma sai ya nemi ya kai duka.
Dan ma inda ma Allah ya mana alam nashara ko da ƙananan kaya ne akwai irin namu.
Shi ne malama idan ta nemo daidai ita kin ga in ta san tana da tumbi sai ta nemo ba malama.
Yawwa. Yanzu wannan palazzo ɗin da ya fito ke baki ji daɗi ba? Kin ga yadda kika san damo aka yi duk ko wallahi kana shan iska.
Ki sa ma kina shan iska ma. Sannan rigunan nan su ma sai sa ake yin free gown.
To kin ga.
Za ki je ki gansu a su ma na ƙananan kayan za ki sa kina iya ki sa ma leggings ɗin wando ko ya matse ki, amma in kika sako wacce rigar za ta sa ba za a ga tumbin nan da kika ajiye ba, kuma za ta fito da ke ki kyau ki ga kin kyau.
Kawai sai freedom. Sosai sosai sosai. Wallahi. Sosai sosai. Sosai.
Amma ki je ki matsa ma jikinki wai dole sai kin matse an ce ki matsa can ki matsa can. Mijin sai ya kalle ki ranki ya ɓaci bai ma sai san da ya tsaki ba.
Sosai. Sosai.
To baki biyo gayin yanda ya dace ba.
Sosai.
Kwalliya kuma mijin nan ake mawa to ba abin da yake so zaki mai ba.
Sosai. Sosai.
Kin zo kin shafa eyeshadow kin shafa jambaki ƙila shi kuma mijinki bai da ra'ayin wannan. To wa kika magayin?
Wallahi.
Sai ki zo sai ki ji wani ya ce kin yi mai kama da aljanu.
Sosai sosai.
Wani kika heavy makeup zai ce bai so. Wani kuma kuɗin shi yake bayarwa a mai.
Sosai.
To kowace mace ta duba yanayin mijinta ta dinga mai ado irin haka, sannan ƙazanta ba abu bace mai kyau.
Sosai sosai. Ƙwarai. Gaskiya.
Bayan kin yi kwalliyan jiki ya zamo bai ga wani datti kuma a ɗakin bari ya shigo. An gyara ko ina ka shigo ɗaki yana ta ƙamshi.
Sosai wallahi. Sosai.
Sai su ce ai wai mazan ba sa ci gani idan sun yi malama. To wace ce take jira kullum miji sai ya ce ta yi kyau?
Saboda kawai ki kawai naki kawai ki.
Wani darasi ne da kika bashi da kullum zai dawo ya faɗi? Malama ido idan kika san mijinki a ido kina gane abin da kika yayi kyau ko bai yi ba, ba sai ya ce ƙala ba.
Ƙwarai.
Wai sai ta ce shi baya dubawa baya cewa na yi kyau. Na ce ke kin yi kyau.
Akwai matar da take cewa in za ta shekara tana girki bai taɓa cewa yayi daɗi ba.
Mm.
Da ta tambaye shi sai ce idan bai daɗi ba ai ina faɗa.
Ehe.
Which mean kenan idan bai magana ba yayi daɗi kenan.
Wanda in na shiru ɗin yayi daɗi kenan.
Kenan.
Wani malama kawai kallon shi aka yi, wani ma tsabar fa ki gane mazan yanzu wani ko kunya ce ko me ke damun shi.
Sosai.
Idan ma yana ta kallon ki kin kyau kina yin haka za ku haɗa ido sai ya haka.
Kin san malama Asma'u, kin san abun mata ne ake ta awareness akan aure amma mazan ban da su.
Mhm.
Don wani namiji za ki gan shi kawai dai gashi nan dai masha Allah barakallah.
Kuma malama yanda kika ba fallasa
Eh, ba yabo dai ba fallasa. Shi maganan ma soyayya wa duk bai abin shi to kin ga.
amma in matan ta iya bi da shi mata fa ita ce gida malama idan ta so ta biyo hanyoyi za ta canza, amma ba lallai hanyar da wata ta bi ke ma ki biye miki ba.
In Allah da za ta canza, za ta canza. To alhamdulillah. To alhamdulillah malama Asma'u, gashi mun kwararo bayani ga lokaci yayi. Kusan dama kullum muka ce idan kana neman yadda barbarin zama da miji dole za ka duba na ƙasa da kai, ƙannenka kenan. Ka nemi sa'o'inka wanda kuke jil ɗaya kenan, sannan kuma ka nemi na sama da kai, bi ma'ana iyayenmu, irin haƙuri haƙurin su. To alhamdulillah, cikin da ikon Allah muna cikin wannan maudu'i sai gashi lokaci yayi. To a haka nake cewa idan lokaci ya ba mu dama ta yi za mu ƙara ba malama goron gayyata ta dace ci mana gaba daga inda muka tsaya. Da fatan sai mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu musanya ba.
Mun bi ka daɗa har abada ba za mu musanya ba.
Allah samadu kai ɗaya ne mafaka ga dukan bayi.
Mun bi ka daɗa har abada ba za mu musanya ba.
Allah samadu kai ɗaya ne mafaka ga dukan bayi.